Mun yi idi yau, mi addalilin mu ya jama'a? Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah. Bai halitta gare mu mu yi aiki ba sai mun san hukuncin Allah. Wai idin ga da muka yi yau, mi addalilin mu, mi a hukuncin Allah gare shi? Dalilin mu hadisin Bukhari da Muslim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Shi addogaran mu, muna da madogara ko ba mu da? Mun yarda da wannan madogara? Wani in ya ce gan mu yi aiki da hadisin, ko kallon shi bai, ko kallo bai ishe mu ba, balle mu kula da shi. Annabi ya ce mu yi azumi saboda ganin wata, mu sha ruwa saboda ganin wata. To mun yi azumi saboda ganin wata, kuma yanzu mun sha ruwa saboda ganin wata.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, ina muku barka da sallah. Ina muku barka da sallah, Allah ta'ala ya maimaita mana. Haddasa malam Lukuwa, su ma duka ina musu barka da sallah, duk da dai su tasu sallar daban, ta al'ummar musulmi daban. Amma dai a dunkule su ma mune musu barka da sallah, kuma barkansu da shigowa wannan karatu namu mai mahimmanci da muka tanada saboda su. Kuma insha Allah ta'ala duk wanda ya zauna ya kaɗe kunne don neman gaskiya kuma yake so ya gane ɗin, ba shi da matsalar cewa za a yi wa malamin raddi hankalinsa ya tashi ya haukace kama ɗan ɗariƙa in aka taɓa shehinsa. Inda ya zama bai da wannan matsalar, wato ya kuɓuta daga at-ta'assubu lirrijal. Ba wai dan an ce za a yi wa Malam Musa Lukuwa raddi hankalinsa ya tashi ba, a'a, ya yadda cewa Malam Musa Lukuwa inda ya saba wa gaskiya, ya saba wa sunna, ya saba wa karantarwar manzon Allah, ya saba wa ijma'i na ahlus sunna, ya yadda cewa zai tsallake Malam Lukuwa yayi gaba. To irin waɗannan nake magana da su, ahlus sunna. To za ku ji na kunna sauti na Malam Musa Lukuwa yana maganar cewa in aka ce me addalili, me addalilin su na yin azumi, na yin sallah ranar Alhamis, suka sauke azumi jiya ranar Alhamis, bayan al'ummar musulmi a Najeriya bisa ga jagorancin sarkin musulmi na nan ƙasar Najeriya sun sauke azumi ne yau Juma'a, yau 1 ga watan Shawwal a wajen al'ummar musulmi a nan Najeriya. Amma Malam Musa Lukuwa da shi da wasu daga cikin almajiransa su yau suna 2 ga watan Shawwal, saboda tun jiya Malam Musa Lukuwa ya sa sun sauke azumi. To babu matsala, mu bi abin a hankali a hankali har mu fidda jaki daga dima, har mu fidda jaki daga dima. In ya ƙi fita kuma a karya dimar a ciro shi, ko ba haka ba? To mu bi abin a hankali mu ga in yayo, in yayi a hankalin, kaga haka haka aka fi so, ko mu bi shi a hankalin mu gani zai yiwu. To da farko abin mamaki, abin mamaki, wai Malam Musa Luko yana cewa wai dalilinsa in aka ce me addalilin ka ka sauke azumi ranar Alhamis, ka saba wa sarkin musulmi, wai dalilinsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Da haka ya ɗauki azumi saboda ganin wata, ya sauke azumi saboda ganin wata. Yanzu dama Malam Musa Lukuwa, saɓaninka kenan da sarkin musulmi, saɓaninka kenan. Shi sarkin musulmi bai yadda cewa ana ɗaukan azumi da ganin wata ba, ana sauke azumi da ganin wata. Wato shi sarkin musulmi bai yadda da wannan ba. Malam Lukuwa, kai da almajiranka ku kuka yadda da sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Sarkin musulmi bai yadda cewa da ganin wata ake ɗaukan azumi ba, bai yadda cewa da ganin wata ake ajiye azumi ba. Dama saɓaninka kenan da sarkin musulmi. Wannan dama shine saɓaninka da sarkin musulmi. Ai akwai ban mamaki a wannan magana taka, Malam Musa Lukuwa.
Ai abin da kuka saba faɗa, babban abin da kuka saba faɗa kuke dogaro da shi, na ɗauka shi zaka faɗa, shine kun ce sarkin musulmi baya aiki da wato ganin wata, aiki yake yi da abin nan, wato ilimin taurari, alhisab, ilmul hisab. Cewa sarkin musulmi yana aiki ne da ilmul hisab, baya aiki da ganin wata. To mu ɗauka yanzu wannan maganar taka, Malam Musa Lukuwa, ita ce dai waccan wacce kuka saba sukan sarkin musulmi ɗin da ita. To yayi kyau, yayi kyau. Dama iya tambayar mu kenan, Malam Musa Lukuwa, shine me addalili. Dama iya tambayar da zamu yi, me addalili kuka sauke azumi? To dalili mun ji shine shi Malam Musa Lukuwa yana ganin ganin wata ake yi sai a ɗau azumi, ganin wata ake yi sai a sauke azumi. Sarkin musulmi fa? Sarkin musulmi fa? Wato kenan in mun fahimci maganar Malam Musa Lukuwa, sarkin musulmi shi baya ganin ana ɗaukan azumi da ganin wata, baya ganin kuma ana sauke azumi da ganin wata. To ba matsala, ba matsala. Yanzu mu je kai tsaye mu saurari wasu abubuwa, sai mu dawo don mu haƙaƙe wannan maganar. Da gaske ne sarkin musulmin ƙasar Najeriya shi aƙidarsa ba da ganin wata ake ɗaukan azumi ba, ba da ganin wata ake saukewa ba? To da farko, Malam Musa Lukuwa, kafin mu zo wannan gabar da tafi kowace muhimmanci, ga gaba ta farko da za mu fara magana a kanta shine wato ahammiyatul imara wa wujubuha wa kaunu siyami min al-umuri sultaniyya allati yakunu an-nasu fiha tab'an lil imam. Gaba ta farko da za mu fara bajewa, ina son ɗaliban Malam Musa Lukuwa da Allah su biyo ni a hankali kuma su kwantar da hankalinsu, su samu ruwan sanyi, tunda ba azumi ake yi ba, ka samu ruwan sanyi ka ajiye kusa da kai. Da inda ka ji an yi wata magana mai zafi, ka ɗan kurɓi ruwan sanyi har a samu a gama lafiya, ka fahimci saƙon da muke so ka fahimta. A Shekul Islam Ibn Taymiyya, wannan majmu' fatawa ne, wannan majmu' fatawa ne wanda yake cike da maganganun Shekul Islam Ibn Taymiyya, juz'i na 28. Idan muka duba shafi na 390, shafi na 390 daidai, shafi na 390, Shekul Islam Ibn Taymiyya yana magana game da shugabanci a cikin al'umma. A ce wane shine shugaba, wane sarkin musulmi a ƙasa kaza, wane ne sarkin musulmi a ƙasa kaza, wane ne shugaba a ƙasa kaza. Ibn Taymiyya yake cewa faslun, yace fasali, yajibu an yu'raf anna walayati amrin nasi min a'zami wajibati dini. Ibn Taymiyya yace wajibi ne a san cewa samar da shugabanci a cikin al'umma wani abu ne mai matuƙar mahimmanci, wajibi ne a addini, addinin Allah, addinin musulunci, wajibi ne al'umma su samar da shugaba a cikinsu. Al'umma su zauna kara zube ba shugaba, suna zaune babu shugabanci, wannan saɓan Allah ne, saɓa wa addinin musulunci ne. Samar da shugabanci a tsakanin musulmi min a'zami wajibati dini, inji Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya yace wajibi ne mai girma. Yace bal la qiyama lid-dini, kai addinin Allah bai da kafa da zai iya tsayuwa a kanta, wala lid-dunya, wala lid-dunya illa biha. Addini bai da kafar da zai tsayu, rayuwar mutane ta duniya ba za ta daidaita ba illa biha, sai an samar da shugabanci, ai bil imarati, sai an samar da shugabanci. Da addinin mutane da duniyarsu duka lalatattu ne sai an samar da shugabanci.
Sannan addini zai tsayu ya gyaru, duniya ta tsayi ta gyaru. Ibnu Taymiyya ya ce fa inna bani adama, lallai su ƴan adam, la tatimmu maslahatuhum illa bil ijtima'i. Ƴan adam ba sa iya rayuwa ɗaiɗaiku, wancan ya rayu shi kaɗai a daji kaza, wancan ya tafi daji kaza ya rayu shi kaɗai. A'a, su ƴan adam ba sa rayuwa sai sun haɗu, sun yi gari, sun yi unguwa, sun yi state, sun yi ƙasa, haɗuwa suke wuri ɗaya. Yace wala budda lahum inda lijtima'i min ra'as. To duk inda ƴan adam suka zo suka taru za su haɗu su rayu, dole sai sun samar da shugaba, sun samar da gwamnati. Hatta qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama idza kharaja thalathatun fi safarin falyu'ammiru ahadahum. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum uku suka fita za su yi tafiya a halin bulaguro, mutum uku suka kama hanya sun fita daga gari suna dokar daji, manzo Allah ya ce in dai sun kai su uku, to su tabbatar cewa sun tsaida shugaba a cikin su. In dai sun kai su uku, to kafin a kama hanya a ce to wane kai ne shugaba, ni da wane talakawanka ne, za mu maka biyayya a halin tafiya har mu isa garin da za mu je, matuƙar ba kai mana umarni da saɓan Allah ba. Duk abin da ka ce mu yi, matuƙar ba saɓan Allah ba ne, za mu yi ma biyayya sau da ƙafa. In ka ce a kwana a nan, idan ka ce a tashi, inda ka ce a kwana nan za a kwana, inda ka ce a tashi nan za a tashi. A lokacin da ka ce a ci abinci, a lokacin za a ci abinci. Lokacin da ka ce a tsaya a yi sallah, a lokacin za a tsaya a yi sallah. Kai ne shugaba, ragama ta jagoranci tana hannunka. Haka manzon Allah ya ce in dai mutum uku suka fita, to su samar da shugabanci a tsakaninsu. Ya ce rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito min hadisi Abi Sa'id wa Abi Huraira, daga hadisin Abi Sa'id al-Khudri da Abi Huraira. Yace wa rawal Imam Ahmad fil Musnad, Imam Ahmad ya rawaito cikin Musnad, an Abdullah ibn Amr, daga Abdullah ibn Amr, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yahillu li thalathatin, bai halatta ga wasu mutane su uku ba, yakununa bi falatin min al-ardi, su kasance a dokar daji, illa ammaru alaihim ahadahum, face wajibi ne su shugabantar da ɗaya daga cikin su. Fa aujaba, sai Ibnu Taymiyya ya ce fa aujaba sallallahu alaihi wasallam ta'mir al-wahidi fil ijtima'i al-qalil al-arid fi safar. Ibnu Taymiyya ya ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wajabta samar da shugabanci a 'yar haɗuwar da bata taka kara ta karya ba, wacce take ta lokaci. Haɗuwa ce fa ta mutum uku kawai suka haɗu, kuma haɗuwa ce ta lokaci, bijirowa ta yi saboda yanayin tafiya, suka haɗu su uku suka kama hanya. Amma da sun kai garin da za su je, mai yiwuwa duk tarwatsewa za su yi, kowa ya tafi harkarsa. Amma a iya wannan kasancewarsu akan hanya suna tafe a dokar daji, ko suna tafi a mota, ko suna tafi a jirgin sama, manzo Allah ya ce su ce na kai ne shugaban tafiya. Ina ba da muna fahimta. Ibnu Taymiyya ce to kaga in dai yar wannan haduwar ta mutum uku kawai, kuma haduwar da bujirowa ta yi, manzon Allah ya wajabta a samar da shugabanci, to ina ga kuma a zauna mutum miliyan 230, mutum miliyan 230 'yan Najeriya. Na'am, a ce mu musulmin Najeriya mu nawa ne? Na san dai mun kusa mun fi miliyan 100. To mutum sama da mutum miliyan 100 suna zaune suna amsa sunan musulunci, ba su da shugaba. A'a, haramun ne wannan. Dole a samar da shugaba na musulunci, saboda akwai wasu manya-manyan al'amura na addinin musulunci ba sa tsayuwa sai da shugabanci, ba a yin su sai bisa ga jagorancin shugaba. To za mu ji cewa daga cikinsu akwai azumi. Ba a ɗaukan azumi, ba a sauke azumi sai bisa ga jagorancin shugaba a cikin al'ummar musulmi. Ba ɗaiɗaikun mutane ba ne, ba wani ne zai keɓance yana ba wa mutane umarni shi da mabiyansa ba, wancan ma ya keɓance shi da mabiyansa. A'a, kowa ya bar shehinsa, kowa ya rabu da malaminsa, a zo a taru ƙarƙashin shugaba guda ɗaya na al'ummar musulmi na wannan yankin, na wannan eriyar, na wannan garin. Shi zai ce a ɗau azumi, shi zai ce ajiye azumi. Ina ba da muna fahimta. Bari ku ji Ibn Taymiyya ya ce tambihan bidhalika ala sa'iri anwa'il ijtima'. Kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wata haɗuwa, in aka haɗu aka yi gari, aka haɗa unguwa, aka haɗa local government, aka haɗa state, aka haɗa ƙasa, lallai ya zama akwai shugaba Wanda yake jibintar al'amuran al'umma. Ibn Taymiyyah ya ce li'anna Allah ta'ala, ya ce saboda Allah subhanahu wataala aujaba al-amra bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Allah ya wajabta al'amra bil ma'ruf, Allah ya wajabta an-nahyi 'anil munkar. Sai Ibn Taymiyyah ya ce wala yatimmu dhalika illa bi quwwatin wa imara. Ba za a iya hanawa ba ko a sa a hana wani abu da yake saban Allah, ko a umarci mutane a tilasta su su yi abin da yake shine umarnin Allah, illa bi quwwa, sai idan akwai ƙarfi na gwamnati. To samar da gwamnati wajibi ne a addinin musulunci. Yace wala yatimmu zalika illa bi quwwatin wa imara. Ba a iya samar da al'amru bil ma'ruf sai an samar da ƙarfi na gwamnati. Sai ya ce wa kadhalika sa'iru ma aujabahu Allah. Yace haka nan sauran abubuwa na addini da Allah ya wajabta su, waɗanda Allah ya rataya su akan shugabanci. Yace minal jihadi, kama fita a yaƙi waɗanda ba musulmi ba, kama fita jihadi wani wajibi ne da Allah ya rataya shi a wuyan shugaba, sai da shugabanci, sai da gwamnati. Idan ba gwamnati, babu dama a yi jihadi. Wal adli, Allah ya wajabta adalci. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Allah ya wajabta cewa a yi adalci. Ba za a iya yin adalci ba sai an samar da gwamnati, gwamnati da take da ƙarfin da za ta kamo azzalimi, ta gurfanar da shi, ta ƙwaci haƙƙin wanda aka zalunta, ta mayar masa, ta hukunta azzalimi da uƙubar da ta dace da zaluncin da ya yi. Idan ba a samar da gwamnati ba, ta ya za a yi adalci? Kuma Allah ya ce a yi adalci. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Wato shugabanci wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Wajibi ne. Sai ya ce wa iqamatil hajji, kama yin aikin hajji. Shi ma aikin hajji ba zai yiwu ba sai da jagoranci na shugaba. Sai an samu shugaba ya wuce gaba, ya yi jagoranci, sannan za a yi aikin hajji. Wal juma'a, ba za a iya yin juma'a ba sai da jagorancin shugaba. Ba a iya yin juma'a sai da jagorancin shugaba. To haka nan ma as-siyam, to shi ma azumi yana daga cikin wato abubuwan da suke da alaka da shugaba, yana daga cikin abubuwa na shari'ar musulunci wanda shari'ar musulunci ta rataya su a wuyan shugaba. Ba wanda yake iya yin su sai bisa ga jagorancin shugaba. Kama yadda ba a yin juma'a sai bisa bayan shugaba da jagorancin shugaba, ba a jihadi sai bisa ga jagorancin shugaba, ba a idi sai bisa ga jagorancin shugaba. Shugaba ya sanar cewa yau idi, ko ya sanar gobe idi. Ina ba muna fahimta. Shugaba ya ce a ajiye azumi, shugaba ya ce a ɗau azumi. To azumi yana daga cikin abubuwan da Allah ya rataya a wuyan shugaba, ba a rataya su ga wani cikin ɗaiɗaikun mutane wanda ba shugaba ba ne. Ina ba da muna fahimta. Domin ana rataya wa wanda ba shugaba ba, to an raba kan al'umma kenan. Ana ratayawa wanda ba shugaba ba, to ni dan me zan masa biyayya tunda ba shugaba na ba ne? Akan wanda dalili? Waye shi da zan masa biyayya? To an raba kan al'umma kenan. Yau wasu su ɗauka, gobe su ce idi, jibo wasu su ce idin su ma sai Allah ya kai mu ran Lahadi, wasu su ce idin su ma sai ran Litinin. Kowa ya ɗauka ran da ya ga dama, har zo a zo ma a yi saɓani a watan. Wasu su ce ma a Shawwal za su yi azumin, wasu su ce a abin nan za su yi, a Sha'aban za su yi azumin Ramadan. To in ba a haɗe kan al'umma ƙarƙashin shugabancin shugaba guda ɗaya ba, to babu yanda za a yi wannan ibada ta yiwu. To abu na farko kenan, Malam Musa Lukuwa, asiyamu, shi azumi yana ƙarƙashin abubuwan da ake ratayawa shugaba. Shugaba ne kaɗai ke jagorancin azumi. Wannan magana Ibn Hajar ya tabbatar da ita nan cikin Fathul Bari, juz'i na 5, shafi na 218. Shafi na 218, ga abin da Ibn Hajar shi ma yake faɗa akan wannan gabar. Ibn Hajar yana magana game da yawmu shakki. Yana magana wace rana ce ake cewa yawmu shakki. Kusa yawmu shakki shine ranar 30 ga watan Sha'ban. Ranar da ba a yanke ba 30 ce ga watan Sha'ban ko 1 ne ga watan Ramadan. Wannan ranar ita ce yawmu me?
Yawmu shakki, ranar da ake cewa kada ka yi azumi, ka tsaya ka ji, ka saurara ka ji mai shugaba zai ce, zai ce a ɗau azumi ko zai ce ajiye abin nan a yau 30 ga watan Sha'aban, ko kuma zai ce yau 1 ga watan Ramadan. To wannan ranar Ibn Hajar yana magana kanta, sai ya ce wa hadha huwa al-mashhur an Ahmad. Yace fal jam'u bainahuma annahu fi surati allati awjaba fiha as-sawma la yusamma yawm ash-shakki. Sai ya ce wa hadha huwa al-mashhur an Ahmad annahu khassa yawm ash-shakki bima taqa'ada an-nasu an ru'yat, idha taqa'ada an-nasu an ru'yati al-hilali aw shahida bi ru'yatihi man la yaqbalu al-hakimu shahadatahu. Ibn Hajar yana ta'arifin yawm shakki, sai ya ce yawm shakki shine ranar da mutane ba su fita ganin wata ba, ranar 30 ga watan Sha'aban. Maimakon mutane su fita ganin wata don a ga yau gobe abin nan gobe zai zama 1 ga watan Ramadan ne ko zai zama 30 ga watan Sha'aban. Idza taqa'ada nasu, sai mutane ba su fita an ru'yatil hilali, ba su je ganin wata ba. Aw shahida bi ru'yatihi man la yaqbalu al-hakimu shahadatahu, ko kuma wanda ya zo, wani ya zo ya ba da shaidar cewa ya ga wata amma shugaba bai karɓi wannan shaidar tasa ba, to wannan ranar sunanta yau shakki. Wato me kenan? Ba za a yi azumi ba kenan. Idan wani ya ce ya ga wata, ya zo ya gaya wa sarkin musulmi, sarkin musulmi ya ce ban yadda ba, za a yi azumi ko ba za a yi ba? Ba za a yi ba, ba za a yi ba. Idza radda al-hakimu shahadata ash-shahidi ala ru'yati al-hilal la yasumu hatta man ra'a, hatta ash-shahidu nafsuhu la yasum. Har shi wanda ya ce ya ga watan, idan shugaba bai yadda ba, shi ma ba zai azumi ba. Alar rajih, bisa ga magana mafi rinjaye, shi ma ba zai azumi ba. Kowa da kowa ba wanda zai ɗau azumi sai ran da shugaba ya ce ya yadda yau. Ina ba da muna fahimta. In shugaba ya ce an ga wata, a ɗauka. In shugaba ya ce ba a ga wata ba, a ajiye. Ina ba da muna fahimta. Matuƙar abin bai shiga saɓan Allah ba. Me ya saɓan Allah? Kamar shugaba ya ce ai wannan watan na Ramadana zai yi 33 ne, wannan watan 33 ne, mai 33 ne. Muna a musulunci muna da wata mai 33. To anan ne fala sam'a wala ta'a, anan ne ba za a yi wa shugaba biyayya ba, saboda ya zo da abin da ya saba wa me, ya saba wa shari'a kwata-kwata, ta kusa ko ta nesa, babu wannan. Amma ana tunanin yau 1 ga watan Ramadan, ko yau 30 ga watan Sha'aban, ko yau 1 ga watan Shawwal, ko yau 30 ga watan Ramadan, to nan ba wanda za a saurara sai sarkin musulmi, ba wanda za a saurara sai sarkin musulmi. Ibn Hajar da ya yi gaba yana magana kan wata matsala wata ta shafi a cewa in aka ga wata a nan Najeriya, 'yan Nijar su ma za su ajiye azumi saboda ganin da aka yi a Najeriya, ko in aka gani a Nijar, mu a nan Najeriya za mu ajiye azumi saboda an gani a Nijar. Yana tattauna wannan matsalar, nan ma sai ya zo ya ce wa qala Ibn al-Majishun, sai ya ce Ibn al-Majishun ya ce la yulzimuhum bishahadati illa li ahli al-balad alladhi ثبتت فيه الشهادة إلا أن يثبت عند الإمام الأعظم فيلزم الناس فيلزم الناس كلهم، لأن البلاد في حقه كالبلد الواحد إذ حكمه نافذ في الجميع. Ibn Hajar yana tattauna wannan matsala ta cewa in aka ga wata a wannan garin, sauran garuruwa ma za su yi amfani da ganin watan Najeriya, ko kuma kowanne gari zai dogara da nasa ganin watan na karan kansa. In an ga wata a Ghana da Kamaru da Nigeria da abin nan da Gabon da ina ne, duk za su yi aiki da ganin watan Ghana ko ba za su yi aiki da shi ba? Ibn Hajar yana tattauna wannan matsala, sai ya ce ga ɗaya daga cikin maganganun malaman Malikiya da suke cewa kowanne gari za su dogara da nasu ganin, sai dai idan shugaba baki ɗaya na musulmi ya yi umarni ya ce a ɗau azumi gaba ɗaya a duniyar musulunci, to a irin wannan yanayin to sai a yi masa biyayya.
Ko da yana can Makka, ko yana Sham, ko yana Baghdad, ko yana Iraq, ko yana Yaman, duk a inda shugaban musulmin duniya yake, idan ya bada umarni ya ce yau gaba ɗaya musulmin duniya su tashi da azumi, Ibn al-Majishun ya ce to za a tashi da azumi gaba ɗaya, ba za mu ce li kulli ahli baladin ru'yatuhum ba, saboda amrul imami bis-sawmi, amrul imam al-a'zam bis-sawmi, to daka kowa zai tashi da azumi. Wannan me yake nunawa? Cewa abinda malamai suke kai na cewa maganar ɗaukan azumi ko ajiye azumi a ce yau sallah, wannan ba haƙƙin kowa ba ne, haƙƙin shugaba ne shi kaɗai. To Malam Lukuwa, mu zo kai tsaye mu fara taɓa matsalolinka, don har yanzu ba mu fara taɓa su ba. Har yanzu ba mu fara taɓa su ba. Abinda Malam Lukuwa ya faɗa a cikin wannan bidiyon nasa.
Mun bi annabi ko mu bi? Mun yi idi yau, mi addalilin mu ya jama'a? Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah. Bai halitta gare mu mu yi aiki ba sai mun san hukuncin Allah. Wai idin ga da muka yi yau, mi addalilin mu, mi a hukuncin Allah gare shi? Dalilin mu hadisin Bukhari da Muslim, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Shi addogaran mu, muna da madogara ko ba mu da? Mun yarda da wannan madogara? Wani in ya ce gan mu yi aiki da hadisin, ko kallon shi bai ko kallo bai ishe mu ba.
Malam Lukuwa, wane ne ya hana ka aiki da wannan hadisi? Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Ku ɗau azumi idan an ga wata, ku sauke idan an ga wata. Wannan umarnin na farko ma, Malam Musa Lukuwa, bari mu mi maka abin dalla-dalla. Wannan umarnin da wa manzon Allah yake magana? Wannan umarnin sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, man yukhatibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Da wa manzon Allah yake magana sallallahu alaihi wasallam? Wannan hal huwa khitabun li al-a'yan wal afrad aw khitabun lil ummati jami'an wa ala ra'siha a'immatuha wa hukamuha? Malam Musa Lukuwa, wannan maganar da wa manzon Allah yake magana? Manzon Allah yana magana da ɗaiɗaikun mutane, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Malam Abu Dawud, in ka ga, in ka abin nan ka ce kaga wata ka ɗauka, in ka ga wata ka sauke. Da kai manzon Allah yake magana, Abu Dawud? Da kai yake magana? Da kai yake magana, Malam Hassan? Da kai yake magana? Da wa manzon Allah yake magana? Ana wannan alkhitabu lil a'imma wa khalfahum ra'iyatuhum. Wannan hadisin manzo Allah yana magana da shugabannin musulmi, a bayan shugabannin musulmi kuma talakawansu suna bayansu. Amma wannan hadisin ko kaɗan ba na ɗaiɗaikun mutane ba ne. Wannan hadisin ba da Lukuwa manzon Allah yake magana ba sallallahu alaihi wasallama, ba da kai ake magana ba, ba da Bello Yabo ake magana ba, ba da wa ake magana ba, ba da Malam Sa'idu mai kwano ake magana ba, ko ba da ɗaiɗaikun mutane ko malamai ko wane da wane da wane da wane, ba da ni ake magana ba, ba da kowa ba. Ana magana da shugabanni, mu kuma talakawa muna bayansu, ƙarƙashin wato biyayya gare su. In sun ce a yi, mu yi, in sun ce a bari, mu bari, a ɗauka a ɗauka, a sauke a sauke. To mazala ya bawa shugabanni umarni, ya ce su yi me? Su yi aiki da ganin wata. In an ga wata su ɗau azumi, in an ga wata su sauke. To yanzu muna buƙatar Malam Musa Lukuwa ya tabbatar mana cewa sarkin musulmi ya ce a'a, ɗaukan azumi da sauke azumi ba da ganin wata ake aiki ba. Ka gane?
Kun gane jama'a, abin da muke nema yanzu daga wajen Malam Musa Lukuwa da shi da mabiyansa, muna buƙatar su ba mu ilimi. Mu ba mu sani ba, ko me yawa mu ba mu da labari, tunda su suna Sokoto, suna kusa da sarkin musulmi. Me yawa su suna da ilimi cewa sarkin musulmi ya ce ɗaukan azumi da sauke azumi bai dogara da maganar ganin wata ba, ya dogara ne da ilimin taurari. An dogara ne da ilimin taurari. Sarkin musulmi ya dogara ne da ilimin taurari wajen cewa an ga wata ko kuma ba a ga wata ba. Ba wai kwamitin ganin wata yake da su ba, waɗanda suke zuwa bayan gari su duba, su haska, su dawo su ce sarkin musulmi ba a ga wata ba. A'a, kwamitin nan aiki suke yi kawai da wato ilimin taurari, amma ba sa fita duban wata, kuma ba ruwansu da maganar aje a duba wata, kuma ba ruwansu da maganar wane ya ga wata ko an ga wata a gari kaza. Ba da wannan suke aiki ba. Sarkin musulmi ya sauka daga kan wannan shari'a ta musulunci ta cewa a ɗau azumi da ganin wata, a sauke azumi da ganin wata. Muna buƙatar Malam Musa Lukuwa ya tabbatar da wannan. Ina ba muna fahimta. Muna buƙatar su tabbatar da wannan cewa eh, sarkin musulmi ya saba wannan, shi yana ganin da ilimin taurari kawai ake dogaro kacokam, ba ruwansa da maganar wai a ga wata. Wai da za a zo a ce masa an ga wata a unguwa kaza, an ga wata a gari kaza, an ga wata a ina ne, a Sokoto, an ga wata a Zaria, an ga wata a kaza, sarkin musulmi ba ruwansa. Shi kawai ya dogara ne da ilimin taurari. To kaga wannan maganar shine marbatul faras wa huwa nuqtatun niza'. Nan shine gabar sabanin mu da su Musa Lukuwa. Idan da za su iya yin cikakken jawabi su gamsar da al'umma cewa sarkin musulmi baya aiki da ganin wata, ya koma kan wani abu daban ba ganin wata ba, to akwai wani karatu daban mai zaman kansa da zami idan wannan ya tabbata. To amma mu ba mu yadda cewa hakan ba ne, saboda idan sarkin musulmi ya tashi sanar da ganin wata, a ɗau azumi, ko ganin wata gobe sallah, sarkin musulmi yana cewa an ga wata ne a wuri kaza da wuri kaza, an ba da shaida a wuri kaza da wuri kaza, don haka wato gobe sallah ko kuma gobe a ɗauki azumi. Wato sarkin musulmi da me yake dogaro in zai sanar da mu cewa mu ɗau azumi? Ce mana yake yi ilimin taurari ya nuna gobe 1 ga watan Ramadan, ku tashi da azumi. Idan sarkin musulmi ya zo jawabi, cewa yake yi an ga wata, al'ummar musulmi muna sanar da ku gobe 1 ga watan Shawwal, a tashi gobe sallah. Ko kuma sarkin musulmi cewa yake ilimin taurari ya nuna cewa gobe 1 ga watan Shawwal? Idan sarkin musulmi ba da ganin wata yake aiki ba, yana amfani ne da ilimin taurari, to wannan wani abu ne da za mu zo mu karatu a kansa mai zaman kansa. Amma in dai ganin wata sarkin musulmi yake sanarwa, to Malam Musa Lukuwa, baka da hujjar fita daga wato yi wa sarkin musulmi biyayya cikin wannan lamari. Baka da hujjar yi wa kanka jagoranci ka dinga sanar da mutane an ga wata ko ba a ga wata ba. Saboda ita kanta wannan maganar ta cewa sarkin musulmi yana aiki da ilimin taurari, kun san su Malam Lukuwan ne ba su gane me ake nufi ba. Wallahi tallahi, ba wai ina kare sarkin musulmi ko ina tare masa ba. Wallahi abin da ilimi ya nuna, kama yanda wancan yaro na shi Malam Musa Lukuwa ya yake da suna Asada ya fito ya ta hauka lokacin da naje Sokoto, ya hayo 'yan sanda, ya je ya tafi wani fili, filin sukuwa. Bayan mun je filin mun gama neman sa baya nan, ashe ya tafi hayo 'yan sanda. Ya hayo 'yan sanda ya dawo, a suka sa uniform, ya tsaya ya ce ai muna nan muna ta jiran sa har yanzu, makaryacin yaron nan na mai kwano har yanzu bai karaso ba. Muna can fa a headquarter 'yan sanda, ana ya zo headquarter 'yan sanda a taho ga baki ɗaya da jami'an tsaro. Sai ya tattara kayansa ya gudu. Daga nan kuma bai sake ma ɗaga wayarsa ba. To amma dai waɗanda suke nesa ya nuna musu cewa kama ya je filin sukuwa kuma ya je yana neman mu. Amma ban da hauka, in ban da hauka da rashin lissafi, ni zan zuba mai daga Kano in tafi Sokoto? Sokoto fa.
Daga Kano fa in zuba mai daga aljihu na fa, babu wanda ya ban kwandala. In zuba man fetur daga Kano, in ɗau mota in tafi Sokoto, kuma in tafi wasa na je yi, kuma wasa na je yi Sokoto, kuma ga ni a ofishin hedikwatar 'yan sanda. Ai da yana da gaskiya, da wannan da me yake da suna Asada, da yana so a zauna saboda Allah, ni ne zan same shi a filin sukuwa ko shi zai same ni hedikwatar 'yan sanda? Ga ni a hedikwatar 'yan sanda da zaka zo daga nan ma, in 'yan sanda ma suna ganin inda zai fi tsaro ma shine a yi nan, a yi munazarar a nan hedikwatar 'yan sanda, ba sai a yi a gabansu ba. Cikin hedikwatar 'yan sanda ba ina ya kai nan aminci? Sai a yi a ofis ɗin kwamishinan 'yan sanda. Amma muna ta kiran ka, ga ma a ofishin kwamishinan 'yan sanda, kana can abin nan filin sukuwa, ka tara 'yan daba wai da bulalai, wai a zane wai yaron mai kwano in ya zo filin sukuwa, wai shi sai ya nuna cewa shi ɗan daba ne, wai shi sai ya nuna ɗan iska ne shi ɗan daba. To bari ku ga abin da ba su gane ba, shine suke jifan sarkin musulmi cewa yana aiki da ilimin taurari, ba da ganin wata sarkin musulmi yake aiki ba. Bari ku ga abin da ba su gane ba. Ga karatun nan cikin Mawahibul Jalil, sharhu Mukhtasaru Khalil na wato Abi Abdullah Muhammad ibn Muhammad al-ma'ruf bil Hattab, Mawahibul Jalil na Hattab. Ɗauko juz'i na 2, ka shiga shafi na 442, ga matsalan nan, ga matsalan nan. Yana magana game da dogaro da ilimin taurari wajen tabbatar da ganin wata ko tabbatar da rashin ganin wata. A dogara da ilimin taurari, wannan ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta ba kwata-kwata. Bari ku ji, amma yanda abin yake kashi biyu ne. To shine abin da su Malam Luko ba su gane ba, kuma ba su da nutsuwar da za su tsaya a yi bayanin da za su gane, ko su zo a zauna a karanta littattafan nan a gane wai da gaske ne abin da suke jifan sarkin musulmi da shi, yana aiki da ilimin taurari, baya aiki da sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Wannan maganar da gaske ne ko ƙarya suke wa sarkin musulmi? Ina ba muna fahimta, ko su ne ba su gane karatun ba, ba za su yadda a zauna cikin nutsuwa don mutane su gane ba. Amma bari ku ga yadda karatun yake. Al-Hattab cikin Mawahibul Jalil, juz'i na 2, shafi na 442, da ya zo sai ya ce: "Idh la yajuzu li ahadin an ya'ula fi sawmihi wa fitrihi ala zalika." Yana magana game da a dogara da ilimin taurari, a dogara da ilmul hisab. Alkhamis, ya ce abu na biyar, yukrahu lishtighalu bima yuaddi ila ma'rifati naqis shuhuri wa kamiliha. Makruhi ne mutum ya shagaltu da wannan ilimin, ya ce yana da ilimin wannan watan cikakken wata ne, ai yana da ilimi cikin ilimin taurari, wannan watan mai cika 30 zai cika, wannan watan ba zai zama 29 ba, sai ya dogara da wannan ilimin cewa wannan wata zai cika, wannan zai yi nukusani. Qala Ibn Rushd, Ibn Rushd yake cewa fi kitabihi al-jami' min al-muqaddimat, ba'da an dhakara anna al-ishtighala bin nujumi fima yu'rafu bihi summatil fima yu'rafu bihi sumatul qibla wa ijza'ul layli ja'izun bal mustahabbun. Sai ya ce wa amma an-nazaru fi amriha, amma ilimin taurari, fi ma zada ala zalika, cikin abin da ya karu cikin bambance alƙibla, abin da ya zama ɗoriya akan ilimin gano alƙibla, a yi amfani da taurari a gano alƙibla, wannan babu laifi. Ko ba haka ba? Ko babu laifi. Kana tafe, kana da ilimin taurari, ka ɗaga kanka ka kalli taurari, zaka ce jama'a nan ne alƙibla. Wannan ilimin babu laifi, ba wanda ya ja da wannan ilimin. A gano ilimin taurari na gano alƙibla babu laifi. Ko ni yanzu in dare yayi zan iya nuna maka tauraro, in na kalli taurari zan ce ma nan ne alƙibla. Ba wai ina da ilimin taurari ba fa, a wani ɗan abin da na sani kaɗan ne. Na san as-sahamu shimali, na san as-sahamu shimali, akwai wani mashi da kullun arewa yake kallo. Taurari ne suka yi mashi, to wannan mashin kullun arewa yake kallo.
To kana ɗaga kai kaga wannan mashin, to in ka gano arewa, kaga zaka gano yamma, zaka gano gabas, zaka gano kudu. To a yi amfani da ilimin taurari wajen gano alƙibla babu laifi. Sai ya ce to amma abin da ya ƙaru akan wannan, sai ya ce wa amma nazaru fi amriha fi ma zada ala zalika, abin da ya ƙaru akan gano alƙibla, mimma yutawassalu bihi ila ma'rifati nuqsani shuhuri min kamaliha. Ai wani ilimi wai da ake gano cewa wannan watan mai 30 ne, wannan watan mai 29 ne, ba tare da wai aje a fita a duba wata, an ga wata ko ba a ga wata ba. Kawai a dogara da wani ilimi, wai a ƙarƙashin wannan ilimin aka gano wannan watan mai cika ne, wannan ba mai cika ba ne. Duna ru'yati ahillatiha, ba tare da an fita an je ganin wata ba, a dogara da wannan ilimin kawai a ce wannan ai mai cika ne, a ce wannan ba mai cika ba ne. Ya ce fazalika makruhun, ya ce wannan makruhi ne, li'annahu min al-ishtighali bima la yughni. Wannan shagaltuwa ne da abin da ba zai wadatar ba, bai isa ba. Shari'a ba ta rataya faruwar azumi da wannan ilimin ba. Manzon Allah cewa ya sumu li ru'yatihi, ganin wata ake fita a yi, ba wai ilimin cewa wannan mai 30 ne, wannan mai 29 ba ne. A'a, sai an fita an duba wata, a ce an gani ko a ce ba a gani ba. To bari ku ji. Sai ya ce idh la yajuzu li ahadin an ya'ula fi sawmihi wa fitrihi ala zalika. Haramun ne wani ya dogara kacokam akan wannan ilimin na cewa wannan watannin, wannan watan mai 30 ne, ai wannan mai 29 ne. Kawai sai ya dogara da wannan ilimin mai 29 da mai 30 wajen cewa a ɗau azumi ko a ajiye azumi. Wannan bai halatta ba. Ya ce idh la yajuzu, bai halatta ba, li ahadin, ga wani, an ya'ula, ya dogara, fi saumihi, a azumin sa, wa fitrihi, ko ajiye azumi, ala zalika, akan wannan ilimi. Fayustaghna anin nazari ila al-ahillati bi ijma'in min al-ulama'i. Ya zama na an wadatu, ba sai an fita ganin wata ba, a dogara kacokam akan ilimin cewa wannan watan ai mun gano mai 29 ne ko mun gano mai 30 ne. Da haka ba sai an ma fita ganin wata ba, kawai a ce wannan shekarar azumi 30 za a yi, saboda wancan ilimin cewa an gano wannan watan mai 30 ne ko mai 29 ne. Kun gane? Ya ce wannan ijma'i ne na malamai, bai halatta ba. To sai me? Sai ya ce wa inna makhtalafa ahlul ilmi fi man kana min ahli hadha sha'ni idza ughmiya al-hilalu hal lahu an ya'mala ala ma'rifatihi bidhalika am la. To kun ji qadiyar. An yi ijma'i in dai babu hazo, sama tana washe, to ganin wata za a fita aje a yi, aje a duba watan Ramadan don a gane yau gobe 1 ga watan Ramadan ko kuma 30 ga watan Sha'aban. Fita za a yi duban wata. Haka in Ramadana zai ƙare, fita za a yi duban wata a gani in dai sama ba hazo. An yi ijima'i cewa haramun ne a dogara da wancan ilimi na me? Ilimin taurari na cewa wannan watan mai 30 ne, wannan watan mai 29 ne. Haramun ne a dogara da wannan ilimi in dai sama babu hazo. An yi ijima'i haramun ne a dogara da wannan ilimi. To idan sama da hazo fa, akwai ijima'in haramcin yin aiki da wancan ilimi? Idan sama da hazo akwai ijima'i? Malam Musa Luko nake tambaya, ba ku ba. Ko kuma ɗaya yaron nasa mara kunya, Asada. Asada, an yi ijima'i, ba ni na karanta ba yanzu, na bi ka a hankali a hankali, in ka bi ni a hankali da sannu na san kana tare da ni. Ba ni na karanta cewa wannan ilimi na ilimin taurari a dogara kacokam da cewa wannan watan mai 30 ne, gwargwadon ilimin taurari ko gudanar taurari, a ce an gano wannan watan mai 30 ne ko mai 29 ne ba tare da fita ganin wata ba, wannan malamai sun yi ijima'i cewa ba daidai ba ne. To ni na ce wannan ijima'in malamai sun ce ijima'in mahallinsa shine idan babu hazo. Amma duk ran da aka yi hazo, wannan ijima'in ya tashi. Akwai saɓani tsakanin malaman musulunci cewa za a iya dogara da wancan ilimin ranar da ake da hazo, A dogara da ilimin taurari na gano cewa wannan watan mai 30 ne ko mai 29. Sai Hattab ya ce, wa inna makhtalafa ahlul ilmi, abin da ya faru, malamai sun yi saɓani fi man kana min ahli hadha sha'ani, game da wanda ya kasance yana da wannan ilimin, ilimin tafiyar taurari da ake gano cikar wata ko nukusanin wata da wannan ilimi. Idza ughmiyal hilalu, idan akwai alghaimu, idan akwai hazo, hal lahu an ya'mala ala ma'rifatihi bidhalika amla? Wanda yake da wannan ilimin zai iya amfani da wannan ilimin idan ranar 29 aka samu hazo, an fita za a duba wata amma akwai hazo, za a iya komawa amfani da wancan ilimin? Akwai saɓani. Sai ya ce faƙala Mutarrifun ibn Shikhir annahu ya'malu fi khassatihi ala dhalika. Mutarrif ibn Shikhir sai ya ce eh, wanda yake da wannan ilimin zai iya fita yayi aiki da wannan ilimin, amma a karan kansa, wato ba mutane zai lazimtawa ba, ba wani zai je dora akan wannan ilimin ba, tunda shi ya san ilimin. To in yana da wannan ilimin ya duba taurari ya gano cewa wannan watan mai 29 ne, kuma dama ranar hazo akai, shine abin da ya ba da damar koma zuwa ga wannan ilimin. To in dai haka ne, ya amalu bi fi khassati nafsihi ala zalika. Sai ya ce wa qalahu Shafi'i aidan fi riwaya, wannan shine ra'ayin Imam Shafi'i a wata riwaya. Sai ya ce wal ma'lumu min madhhabihi ma alaihi al-jumhur, amma abin da aka fi sani a mazhaba ta Imam Shafi'i, abin da jumhur suke kai, min annahu la ya'malu ala zalika, ba za a yi aiki da wannan ilimi na tafiyar taurari don gano cikar wata ko nukusanin wata ba. Wa kadhalika ma ya'lamu bihi al-kusufat li'annahu la ya'ni, li'annahu qala li'annahu la ya'ni, wa qala sallallahu alaihi wasallam min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Wannan magana ta Al-Hattab da ya faɗi a ina ne aka yi ijima'i, ya faɗi a ina ne aka yi saɓani, to wannan shine fa kawai abin da ya sa na kwashi littattafai na tafi Sokoto, saboda ina so mu tantance ni da Asada, Murtala Asada, mu tantance sarkin musulmi yana aiki da ilimin taurari wajen tabbatar da cewa a ɗau azumi ko a sauke azumi yaushe, a cikin abin da aka yi ijima'i cewa bai halatta a yi aiki da wannan ilimin ba, ko kuma a inda aka samu saɓani tsakanin malaman musulunci. Shi yasa gashi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kun ga wannan magana ta Hattab, ita Ibn Taymiyyah nan ya maimaita, Majmu'u Fatawa juz'i na 25, Majmu'u Fatawa juz'i na 25, shafi na nawa? Shafi na 132. Shi ma Ibn Taymiyyah ya faɗi nan inda aka yi ijma'i, ya faɗi kuma inda ake da saɓani. Ga mahallin ijma'i, ga mahallin saɓani. Ibn Taymiyyah ya ce fa inna na'lamu bil ittirari min dinil Islami. Ibn Taymiyyah ya ce mun sani bil ittirari, da ilimi na lalura game da addinin musulunci, annal amala fi ru'yati hilali sawmi aw al hajj aw al iddati aw al ila'i aw ghairi dhalika min al ahkam al muta'alliqati bil hilali bi ghairi al hisabi annahu yura aw la yura la yajuzu. Ibn Taymiyyah, kun ji larabci na manya na su Ibn Taymiyyah, ya ce fa inna na'lamu bil littirar, ya ce mun sani mu da littirari, annal amala fi ru'yati hilali sawmi, a wajen ganin watan ɗaukan azumi, awil hajji, ko maganar aikin hajji, ko idda ta ya mace, ko ila'i, in aka yi ila'i, wato abin da ya shafi raba aure tsakanin mijin da ya ƙaurace wa matarsa, duk dai wani abu da aka rataya a watanni, au ghairi zalika min al-ahkam al-muta'alliqati bil hilali, duk wani hukunci da aka rataya shi da ganin wata ko faduwar wata, bi khabaril hasibi, cewa maimakon ai aiki da ganin wata din sai a koma ai aiki da ilimin gano cikar watanni ko nukusanin wata, a koma ilimin taurari na gano cewa wannan watan cikakke ne ko naƙisi ne, annahu yura aw la yura la yajuzu.
Wannan bai halatta a bar maganar ganin wata ba, a zo a dogara da ilimin al-ilmul hisab, abinda ake kira ilmul hisab. Sai ya ce wan nususul mustafidatu anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam bidhalika kasiratu. Ibn Taymiyyah ya ce nasoshi masu yawa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da suke nuna haka sun tabbata. Sai ya ce wa qad ajma'al muslimuna alaihi, malaman musulunci sun yi ijma'i akan haka. A ina kenan aka ijma'i? Idza kanat as-sama'u sahwan. Idza kana, yaushe ne ake ijma'i ba za a yi aiki da wannan ilimi na taurari ba? Idan ya zamana wato sama tana washe, amma dirran da aka samu hazo, to akwai saɓani cewa za a iya aiki da wannan ilimi ko ba za a iya aiki da wannan ilimi ba. To abinda Malam Musa Luko yake yi shi da Asada, sai su dinga karanta iya nan, su ce wa ajma'al muslimuna alaihi, Ibnu Taymiyya ya ce an yi ijma'i, mu kuma sarkin musulmin mu na nan gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi can, yana nan yana aiki da ilimin taurari, ba da ganin wata yake aiki ba. Kun gane? Sai su ce an yi ijma'i ba tare da sun yi bayanin yaushe ne lokacin ijma'in, yaushe ne lokacin da kuma babu ijma'i ba. Ina ba ta muna fahimta. Ma'ana idan babu ijma'i kenan magana ce ta tarjihi, magana ce ta ka zo ka ce ni ra'ayi kaza na ina ganin ya fi rinjaye, ka kawo dalilanka, ko ka ce ra'ayi kaza ya fi rinjaye, ka kawo dalilanka. Amma inda ijma'i fa, inda ijma'i ba maganar ka ce zaka taimaki wani ra'ayi da ya saba wa ijma'i. Amma in ya zama na babu ijma'i, akwai saɓani mu'tabar, akwai khilafun mu'tabar, shikenan fattarjihu, magana ce ta tarjihi. Idan ko magana ce ta tarjihi, to magana ce ta ijtihadi. Idan sarkin musulmi ya hau kan ra'ayin da ba naka ba, to zaka iya bayani cewa kai baka tare da ra'ayin da yake kai, amma ba za ka ce masa ya saba wa ijma'in musulmi har kai umarni ai fito na fito a saba masa, ya zama ka naɗa kanka kai ne sarkin musulmin, kai kake cewa mutane a ɗau azumi ko a ajiye ba. Duk wannan shirme ne, rashin gane karatu ne. Kun fahimta? To wannan shine shirman Malam Musa Lukuwa, shine shirman Malam Musa Lukuwa. Kun ga dai mutum ne mai shekaru, muna kaddara shi ta fuskar cewa kun ga wato ɓangaren qadiyya ta tauhidi, Malam Musa Lukuwa yana cikin mutanen da gaskiya muna jinjina musu, muna jinjina musu abin da suke karantarwa a Sokoto. Shi muka sani yana karantar da Kitabut Tauhid, yana wasu abubuwa na ƙoƙari, muna jinjina masa wannan. Amma wannan ba zai sa mu ga yana ta sa mutane suna karya azumi a ce to shikenan tunda dai malamin su wane ne, ko yana da 'yan tasha da suka iya ashar, in za a yi wa malamin su raddi za su yi ashar. Yanzu ni akwai mahaukaci irin wanda har yanzu bai gane cewa ni ba a control ɗina da ashar ba? Akwai dabba sakarai shashasha mahaukaci mara ganewa wanda yake tunanin ni ana iya yaƙata da ashar a social media? Akwai mahaukaci irin wannan? Ni to ai kai in kai haka ai ba dabba irin ka. Ai ba har yanzu ni baka gane cewa na fi ƙarfin abin nan a yaƙe ni da ashar a social media ba? Idan za a haɗa da mutane da aljanu da mala'iku, in akwai mala'ikun da za su iya taya ku misali, da dukkanin halittun Allah da bishiyoyi da aljanu da dabbobi da tsirrai, ni duk ku haɗu a social media za ku hana ni faɗin abin da na gane karatu ne? Kuna tunanin haka? Ni fa sai dai ya zama na gane cewa eh ba karatu ba ne, to shikenan. To amma na gane cewa abu karatu ne, wai ni kuna ganin wayan aka zagi ubana, uwaka, ubaka, zai sa in fasa faɗin abin da na gane cewa karatu ne? Da haka duk malamin da kuka sani a Najeriya, duk yanda yake da mabiya ƙwararru, 'yan daba ko 'yan abin nan maguzawa da suka iya ashar ko abin nan, ko suka iya cin mutunci ko suka iya zagi, wallahi tallahi wannan ni baya ɗaɗa ni da ƙasa. Ku gane, ku daina ɓata kanku lokaci, ku daina ɓata kanku lokaci. Na fi ƙarfin wannan bi iznillah, da ƙarfin Allah na wuce wai a zage ni a social media, a kwaci wani malami saboda an zage ni fasa masa raddi. Wallahi na wuce wannan jama'a. Ina ba da muna fahimta. Ibnu Taymiyya ya ce wa qad ajma'a al-muslimuna alaihi. Wanne Ibnu Taymiyya yake magana? Idza kana as-sama'u sahwan, In dai sama babu hazo, eh, akwai ijma'i ba za a koma a yi aiki da wancan ilimi ba. Amma duk ranar da sama take da hazo fa, eh, babu wannan ijma'i, babu wannan ijma'i. To haka suke ɗaukowa sai su ɗan karanta. To shi yasa na so in ritsa wancan Murtala Asada. To da ya gane cewa lallai mutumin nan da ya taso daga Kano ya zuba fetur ya yi full tanki wajen sau biyu ko uku, ko ba haka ba? Tun a wannan lokacin ma ai mai yana ji ya kusa 1000 lita ɗaya, ko ba haka ba? To na cika tanki mai cin lita nawa, wanda ake zuba masa wajen sai ya ci 100,000 sau biyu. Na tafi Sokoto, ka san ba wasa ne ya kawo ni ba. Haka kawai ba zan ɗauki 200,000 in zuba mai don in zo wasa Sokoto ba. Na zo ne in nuna ma ilimi, kuma ba wai da zumbar cin mutunci ba. Amma kai da ke ɗan daba ne, ɗan tasha, sai ka je ka nemo wai yara, wai su nemo abun duka, su nemo bulala, su laɓe a can, su laɓe a can. Ana ta kiran ka a hedikwatar 'yan sanda, wai ka tafi, wai ka tafi can filin. Sai ya bayyana da wasu da uniform ɗin 'yan sanda, ba mu san inda ya samu waɗannan 'yan sanda ba. Sai ya je bayyana da wasu 'yan sanda a gefen sa, wai ga sunan. To kaga duk wannan yanzu ya ƙare. Tunda ni yanzu na zo Sokoto, ko abin bai yiwu ba, ko misali ni ne na zo Sokoto sai na ƙi zuwa filin sukuwa. To yanzu ni ina gayyatar Malam Musa Luko zuwa Kano, nan masallacin Umar Ibn al-Khattab, ko ina gayyatar Musa Asada, me sunansa? Murtala, Murtala Asada. Ina gayyatar ka nan masallacin, zo mu zauna akan wannan qadiyar. A ina ne ake da ijma'in, a ina ne ake da saɓanin? Kuma shi sarkin musulmi a inda ake da ijma'in ne ko a inda ake da saɓanin ne? Ya ce ka cokam, sarkin musulmi ya ce ka cokam a dogara da maganar ilmul hisab wajen tabbatar da wata ko kuma tabbatar da sauke azumi, ko kuma ya abin yake? Wannan shine jama'a. To Allah ta'ala ya datar da mu. Jama'a, a yi haƙuri, ina ganin ba za mu samu damar ɗaga kiraye-kiraye ba. Za dai mu rufe da abu na ƙarshe, shine irin wannan ra'ayin na Musa Lukuwa. Magabata bid'antarwa suke yi akan wannan. Bid'antar da mutum ake, ɗan bid'a yake zama. Ga littafin Tahzibut Tahzib, inda zaka dinga saba wa shugabanni, shugaba yana idi yau, kai kuma kayi naka jiya, ko yana yi yau kai ka ce ba za ka yi ba sai gobe. Wannan kadai a wajen Ahlus sunna ya isa ya mai da kai dan bid'a. A ina? Ɗauko Tahzibut Tahzib mu nuna ma karatun. Ɗauko Tahzibut Tahzib, ni nawa juz'i na biyu a shafi na 285, ƙarƙashin tarjama ta Al-Hasan ibn Salih. Al-Hasan ibn Salih, 285. Bari ka gani akan wannan su magabata bid'antarwa suke. Ibn Hajar yace huwa Al-Hasan ibn Salih ibn Salih ibn Hayy ibn Hayyan, yace Ibn Rafi Al-Hamdani Al-Thawri, yace qala Al-Bukhari, Imam Al-Bukhari yana cewa yuqalu Hayy laqab. Yace rawa an abihi, ya rawaito daga mahaifinsa, wa Abi Ishaq, ya rawaito daga Abi Ishaq ibn Rahuya, wa Amr ibn Dinar, ya rawaito daga Amr ibn Dinar, wa Asim al-Ahwal, ya rawaito hadisai daga Asim al-Ahwal, wa Abdullah ibn Muhammad ibn Aqil, wa Isma'il as-Sindi, wa Abdul Aziz ibn Rafi', wa Muhammad ibn Amr ibn Alqama, wa Layth ibn Abi Sulaim, wa Mansur ibn al-Mu'tamir, wa Suhail ibn Abi Salih, wa Sahla ibn Kuhayl. Waɗanda suka rawaito daga wajensa akwai Ibn al-Mubarak wa Humayd ibn Abdurrahman al-Himyari الرواسي، والأسود ابن عامر الشاذان، ووكيع ابن الجراح، وأبوه الجراح ابن مليح، ويحيى ابن آدم، وعبد الله ابن داود الحربي، وأبو أحمد الزبيدي، وعبيد الله ابن موسى، وأبو نعيم، وطلق ابن غنام، وقبيصة ابن عقبة كو ابن عقبة، وأحمد ابن يونس، وعلي بن جعد، Sai ya ce qala Yahya ibn al-Qattan, Yahya ibn al-Qattan yana cewa kana Sauri yusayyi'u ar-ra'ya fihi. Sufyanu Sauri yana faɗin muguwar magana akan wannan rawun. Wane ya sunansa? Al-Hasan ibn Salih. Yana faɗin muguwar magana akan sa, yana cewa wa qala Abu Nu'aym dakhala Thawri yawm al-jum'a fa idha al-Hasan ibn Salih yusalli fa qala na'udhu billahi min khushu'in nifaq wa akhadha alayhi fatahawwal. Sufyanu Thawri ya taɓa ganin sa a masallaci ran Juma'a, shi baya bin shugaba sallar Juma'a. Yana ganin azzalumin shugaba ba za a bi shi sallar Juma'a ba. To shine Imam Sauri yake bid'antar da shi, ya taba ganin sa ma da ya ganshe ce a'udhu billah, ko kallon inda yake bai ƙara ba. Wa qala aidan an Sauri zaka rajulun yara saifa alal umma, ce wannan mutumin yana ganin ai fito na fito da azzaluman shugabanni, dan haka dan bid'a ne. Yace ja'ani Sauri, Zaid Ju'fi yana cewa ja'ani Sauri, Sufyanu Sauri ya zo wajena, faqala sai yace Al-Hasan ibn Salih ma sami'a min al-ilmi, tare da abin da yake da shi na ilimi wa fiqihin da fiqihu, yatrukul jumu'a, baya yin sallar juma'a a bayan shugaba. To ga lukuwa baya yin idi a bayan shugaba. Sufyanu Sauri akan wannan ya bid'antar da Al-Hasan ibn Salih. Akan wannan magabata suka mai da shi dan bid'a, baya zuwa sallar juma'a a bayan azzaluman shugabanni, kuma yana ganin ya halatta a fito na fito da su. Wa qala ibn Idris wa ibn Hayy la yara jumu'a wala jihadan. Wa qala Bishr ibn al-Haris kana Za'ida yajlisu fil majlis yuhadhdhiru an-nas min ibn Hayy wa ashabi. Qala wa kanu yarawna as-sayf. Haka akan wannan aka bid'antar da shi. Wa qala Yahya ibn Ja'ad haddathtu Za'idata bi hadithin anil Hasan faghadiba wa qala la uhaddithuka abadan. Yace na taba zama wajen wani malami da ake kira Ali ibn al-Ja'ad, sai na jawo masa hadisi akwai Al-Hasan ibn Salih a cikin isnadin hadisin. Sai ya ce mun tashi daga nan, kar ka sake zuwa makarantar nan daga yau, har abada babu ni babu kai a harkar hadisi. Yace wa qala Abu Ma'mar al-Hudhali, Abu Ma'mar al-Hudhali yana cewa kunna inda Waki'in, yace mun zo muna karatu wajen Waki, fa kana idza haddasa an al-Hasan ibn Salih lam naktub. Yana ta ba mu hadisi yana cewa haddathana fulan, mu kuma ɗalibansa muna ta rubutawa. To da ke Waki ɗalibin Al-Hasan ibn abin nan ne ibn Salih, ya rawaito wasu hadisai daga wajensa. Sai ya ce sai Waki ya lura cewa duk hadisin da ya zo in dai hadisin na wannan Al-Hasan ibn Salih ne ba ma rubutawa. Yana cewa haddasana Al-Hasan ibn Salih, sai ga mun daina rubutu muna kallon sa. Sai ga mun daina rubutu muna kallon sa. Faqala lahu akhi, faqala idza haddasa an al-Hasan lam naktub, faqala ma lakum? Sai ce me yasa ba ku rubutawa idan ana magana game da idan na rawaito hadisin Al-Hasan ibn Salih? Faqala lahu akhi bi yadihi hakaza. Sai dan uwana ya masa haka, yace yana ganin a ɗau takobi a yaƙi azzaluman shugabanni, dan haka dan bid'a ne, ba a rubuta hadisin sa. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To saboda wannan suka ce dan bid'a ne, ba za a rubuta hadisin sa ba. Yara saifa, yana ganin ya halatta a ɗauki makami a yaƙi azzaluman shugabanni, sannan baya yin sallar juma'a a bayan shugabanni. Akan wannan suke ba sa rubuta hadisinsa. Da an zo kansa in dai Waki ya ce haddasana Al-Hasan ibn Salih, ya ce amsakna, ba ma rubutawa, sai mu tsaya muna kallonsa. Ya tambaye mu me dalili, muka ce kana yara saifa wala yara jumu'a, baya sallar juma'a a bayan azzaluman shugabanni. Akan wannan ba a rubuta hadisinsa, kuma sunansa dan bid'a ba khawariji, khariji. Ina fata muna fahimta. To wanda baya sallar juma'a a bayan shugaba an ce masa ba khawarije dan bid'a. To ina ga wanda idi ce baya yi, shi jira kawai yake shugaba, in dai shugaba ya ce ai gabas, to shi kuma sai yayi yamma. Laɓewa yake jira ya ga ina sarkin musulmi zai ce ayi.
Yanzu da sarkin musulmi ya ce jiya sallah, kar ku yi mamaki fa, bana boka bana mala ko? Eh, kar ku yi mamaki cewa zai ba zai sallar ba. Kun gane? Shi kawai jira yake sarkin musulmi ya ce ai gabas, shi kuma ya ce ai yamma. Kama aljannin nan na Maluku Saifi. Ka karanta Maluku Saifi? Akwai wani aljani a Maluku Saifi, shi in za ka yi gabas sai dai ka ce to ai yamma, sai ya gabas da kai. Ina ba da muna fahimta. To shi haka suke da sarkin musulmi, su jira suke sarkin musulmi ya ce an ga wata, su ce ƙarya ne, ba a gani ba. Ko ya ce ba a ga wata ba, su ce ƙarya ne, an gani. Amma sai ka rasa akan me suke na ilimi. Wacce me akan me kuke abin da ya shafi ilimi? Kun ce an gani a Nijar. Yanzu dama likulli ahli baladin ru'yatuhum, akan wannan kuke? Bayan ga hadisin Quraib daga Abdullahi ibn Abbas, qarara Abdullahi ibn Abbas ya ce likulli ahli baladin ru'yatuhum, kuma ya ce haka za amarana Rasulullah. Qarara Abdullahi ibn Abbas ya ce kowane gari su yi aiki da ganin watan su. Abdullahi ibn Abbas ya ce kuma haka manzan Allah ya ce, ko haka manzan Allah ya koya mana. Kuma yau kai ne Malam Luko ke cewa wai an ga wata a Nijar. To ina hadisin Quraib, ina sunna ta manzan Allah? Qarara Abdullahi ibn Abbas ya rusa wancan ra'ayi na cewa wani garin su ɗauki ra'ayin wani garin su yi aiki da shi. Ya ce kowa ya yi aiki da ra'ayin da ganin watansu, kuma haka manzan Allah ya ce. Kaga saɓani ya ƙare. To amma yau Lukuwa ya gwammace ya koma ya saɓa wa wannan hadisin na Abdullahi ibn Abbas ƙarara cikin Muslim, ya gwammace ya saɓa wa wannan hadisin da ya dace da sarkin musulmi. A gan shi sun yi idi rana ɗaya shi da sarkin musulmi, gara ya saɓa wa hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an ga wata a Nijar, zai yi aiki da ganin Nijar. Kaga wannan ai abin tausayi ne, ai abin tausayi ne. Da ilimi suke buƙata, ni yanzu gashi na gayyace su. Na gayyace su ko ban gayyace su ba? Na gayyace su wannan masallacin, tunda ni sun gayyace ni Sokoto, na je sun sa na yi asarar full tank sau biyu, ko ba haka ba? Na yi full tank sau biyu na je na dawo. Ban san ma ni iya nawa na kashe ba, tunda ban san kusan mu huɗu muka tafi ko mu biyar. To da masaukinmu da hotel ɗinmu da waye ɗinmu da komai ɗinmu, duk ba wanda muka je muka ce mana. Ina ba da muna fahimta. To ni na je Sokoto sun ce ayi, ina fa headquarter 'yan sanda yake zuwa, ya tafi ya tara 'yan daba a wani fili yana ta recording yana haskawa duniya. To ni yanzu na gayyato ka, ka zo wannan masallacin, kar ma ka zarto nan, wuce Bamfai. In ka sauka a Bamfai, headquarter 'yan sanda nan ta jihar Kano, in ka isa Bamfai sai ka kira ni a waya ko ka sanar a social media cewa kana Bamfai. In har ka fito daga Bamfai ban zo Bamfai ba, sai duniya ta faɗi duk abin da za ta faɗa a kaina. Ina fata muna fahimta. To anan ne za a gane wane ne yake tsoron a titsiye shi, yake tsoron ya kunyata kunya ta duniya, gara masa kunyar lahira, gara ya ci gaba da batar da al'umma yana sa su suna karya azumi. Allah ta'ala ya rufa asiri. Wassalamu.